In kika kalli 2019, malamai sun taka muhimmiyar rawa gurin cewa a dawo dai a sake zaɓen APC nan. In kika kalli 2023, Muslim Muslim, mafi yawancin wanda suka zaɓen nan ba su ci taliyan nan ba. Har kullum ya kamata mutane su riƙa ma masu cewa an ba su taliya ko an me, ba taliyan nan ba ce. Daga saman da ya kamata shugabannin addinai waɗanda Allah ya ara musu lokaci yanzu ake jin muryoyinsu su riƙa faɗa wa mutane gaskiya, su daina yaudarar su saboda irin 'yan kuɗaɗen da suke karɓa gurin 'yan siyasa su zo su juyar da tunanin mutane.
Amma da gaske ba a yi rabon taliyar ba?
An yi rabon taliya, amma taliyar guda nawa aka raba?
To ai yanzu ma ina tunanin a wannan guguwar kakar shekarar zaɓen shekarar 2027, wannan maganar da ake cewa addini kila ba za ta yi aiki ba, tunda duba da yadda shi a tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i a wata zantawa da ya da manema labarai aka tambaye shi game da shi wannan Muslim Muslim ticket ɗin, ya ce ai duk salo ne na siyasa.
Na siyasa na
Kana ganin to wannan Muslim Muslim ticket ɗin zai ƙara aiki a wannan zaɓen?
To ba za mu ce ba zai ƙara ba, ba za a ce ba zai ƙara.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren demokradiyya. Zaure ne da muke fayyace muku abubuwan da ke faruwa yau da kullum a arewaci, kudanci, Najeriya, Afirka da duniya baki ɗaya. Sunana Hamida Muhammad Idris tare da bakon namu kamar kullum.
Haruna Ibrahim Nasara.
Malam Haruna, barka da zuwa, an wuni lafiya?
Barka da lafiya lau.
Ya Najeriya?
To ga Najeriya nan.
To ga dai guguwar zaɓen shekarar 2027 ta fara tunkarowa, inda gwamnatin Najeriya kuma ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ta garan bawul. Sannan kuma ana samun masu canza sheƙa. Mutane kuma an raba musu hankula al'ummar Najeriya ta wani ɓangaren, inda suke ganin akwai wasu alƙawura ma da aka musu tun a lokacin da ake a kamfen ɗin shekarar 2023, wanda har yanzu wasu suke ganin bai haifar da ɗa mai ido ba, wasu kuma suke ganin eh to ba laifi, inda kuma gwamnatin ita kuma take ganin ai ita kuma ta yi abubuwan da suka dace, tana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kuma a kwanan nan idan ka lura, matsalar tsaro ta ƙara kunno kai musamman a yankin arewacin Najeriya. To me kake gani ya kawo hakan?
To bari mu kalli siyasar Najeriya musamman a wannan karan shi za mu kalla. Na farko, duba ga batun zaɓe, batu ne wanda yake tafiya bisa ga doka. Idan an sabunta dokar zaɓen ta 2027, wadda nan ba da daɗewa ba ake sa ran majalisar dokoki ta ƙasa za ta yi wannan. Babban abin da ya fi jan hankalin mutane yanzu shine kamun ludayin siyasar da su kansu 'yan siyasar. Musamman idan aka yi karatun ta natsu bisa ga irin tafiyar siyasar da. Sannan akwai abin da ake kallo a irin yanayin siyasar, alƙawuran da aka yi da inda ake da kuma inda ake harin zuwa. Na farko za mu kalli alƙawuran da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musamman a wani taro da ya zo ya yi a nan arewacin ƙasar nan da wasu manya, wanda yake cewar ya ɗauki alƙawarin matuƙar aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, idan har bai gyara al'amuran da suka shafi wutar lantarki ba, to in ya dawo karo na biyu kada a zaɓe shi. To kin ga yanzu wani abu ne wanda musamman ga masu ƙuri'ar da su masu tallata shin, sai mu kalli halin da wutar lantarki take musamman a arewacin ƙasar nan. Sannan idan muka dubi al'amuran da suka shafi manyan jam'iyyun adawa waɗanda su kuma suke adawa da ita gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, sai a duba fuskoki a ga su waye. Su waye suka yi kamfen ko suka yaƙin neman zaɓe a 2015 wanda ya kawo wannan gwamnatin a kan karagar mulki. Wasunsu kuma sun shiga cikin tsarin gwamnati daga 2015 har zuwa 2023 wanda ya kawo Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Me suka wace irin rawa suka taka, wane canji aka samu? Wannan dalilin wasu ke ganin kamar a kullum siyasar Najeriya tsohuwar fara ce ake sa ta a cikin sabuwar ƙwarya kawai. Mutanen da suka tafi da abin jiya su ne yau suke dawowa ta wata fuskar su ce a zaɓe su.
Haka tuno min tun muna yara muna makarantar firamare ake ce mana "We are the leaders of tomorrow", wato mu ne manyan gobe, yara kenan. To kuma har yanzu sai.
Sai nake ganin akwai wata rana da ina wani program a matakin digiri na biyu, nake tambayan malaminmu, na ce to wai a har yanzu ya kawo magana ne da ta shafi shugabanci da siyasar Najeriya. Sai na ce to ni dai tun ina matakin firamare da har na kai wannan mataki a yau ana cewa yara mu ne manyan gobe, mu ne shugabannin gobe. Na ce to gashi dai tun da Najeriya ta samu 'yancin kai a shekarar da ta samu 'yancin kai kenan, har yanzu kuma shugabannin kakanninmu kenan su ne dai akan karagar mulki, wanda in za a gama wasu canje-canjen sababbin fuska kila sai dai kaɗan masu tasowa yanzu, amma dai su waɗannan shugabannin na da tun sanda Najeriya ta samu 'yancin kai su ne har yanzu shugabanni.
To ai In kika lura, matasan da ke tasowan har yanzu ba su shirya canza alkalar tsarin shugabancin ba.
Kamar ya?
Za ki kalli irin yadda aka raba kan mutane, duk da shike ya kamata 2027 a ga canji. Saboda in kika kalla duk abin da za a jarraba a siyasar Najeriya daga 1999 zuwa yau an jarraba. 1999 zuwa 2007 an ɗauko Obasanjo daga gidan yari an sa shi a shugaban ƙasa domin a saka ma yankin shi na kudu, musamman ɓangaren Yarbawa, abin da aka yi musu na zaɓen a June 12 a 1993, wanda ake ganin ba a yi musu adalci ba, an gwada shi an ga kamun ludayin shi. 2007 mulki ya dawo arewa, Umaru Musa ya zo ya yi, Allah ya ji ƙanshi, bayan 'yan wasu lokuta bai ƙarasa wa'adin shi ba, a rai ya halin shi, an ga bakin gwargwadon abin da ya iya yi. Goodluck ya zo ya tafi a bisa ga wasu hanyoyi da aka yi amfani da su na ƙabilanci da addini, an cire shi.
To bari mu ɗan sahirta mu dawo mu ɗan sha ruwa kafin mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, wannan fa shirin zauren demokradiyya ne da ke zuwa muku daga Demokradiyya TV. Bari mu sahirta mu dawo.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora daga inda muka tsaya. Kana bayani game da wa'inda shugabannin da suka riƙe
Yawwa, to in kika kalli Goodluck an cire shi da yaƙin neman zaɓe wanda yake da alaƙa da ɓangaranci da addini da wasu abubuwa, wanda Buhari ya zo, Buhari ya gama, Tinubu ya zo, shi ma aka yi amfani da addini kai tsaye, Tinubu ya zo. To ina ganin lokaci ne yanzu da idon mutane ya kamata ya buɗe, duk abin da za a jarraba a baya an jarraba.
To ai yanzu ma ina tunanin a wannan guguwar kakar shekarar zaɓen shekarar 2027 wannan maganar da ake cewa addini kila ba za ta yi aiki ba, tunda duba da yadda shi a tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i a wata zantawa da ya da manema labarai aka tambaye shi game da shi wannan Muslim Muslim ticket ɗin, ya ce ai duk salo ne na siyasa.
Na siyasa na
Kana ganin to wannan Muslim Muslim ticket ɗin zai ƙara aiki a wannan zaɓen?
To ba za mu ce ba zai ƙara ba, ba za a ce ba zai ƙara ba, domin ai in kika kalla yanzu siyasar da aka bullo da ita shi ne batun cewar ana kashe, ana ma Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, wanda ake kallon canje-canje musamman yanzu da aka fara a ɓangaren tsaro, kamar ana ƙoƙarin a nuna cewar za a yi gyara ne ta wannan fuskar, kamar a cire wasu daga wani ɓangare a sa wasu waɗanda ƙila za a samu daidaito akan abin da ake so. To shi kuma ɗan siyasa a dukkan lokacin da aka yi wani motsi kamar dama ce ka bashi wadda zai tallata kanshi. Saboda haka abin da zai faru a yanzu idan ba a maida hankali ba, za a dasa cewar to Amerika ta shigo, ga abubuwan da take so ta yi saboda ta yaƙi wani addini ko makamancin haka, ku tashi tsaye idon ku ya buɗe da makamantansu. To akwai buƙatar a samu wayar ma mutane kai su san irin mutanen da ya kamata su zaɓa, dalilin da yasa ya kamata su zaɓi mutanen, ba irin su tafi kawai ido a rufe su je su yi zaɓen da za a sake faɗa irin halin da ake ciki a yanzu ba. Duk da shike a yanzu ɗin gwamnatin tana bayyana cewa tana ƙoƙari, ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu da sauransu, amma mutane fa suna cikin wani irin yanayi. Kuma abin da zai baka mamaki, mafi yawancin mutanen da aka zaɓe su a wasu jam'iyyu na adawa, bayan sun ci zaɓe buƙata ta biya, suna canza sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki. Wannan abin ya kamata A yi gyaran dokar zaɓe, a maida tsarinmu kamar yadda yake a irin na kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana. To idan muka ɗauki tsari irin na ƙasar Ghana, a duk sanda aka zaɓe ka ka canza sheƙa, dokarsu kamar abin da take nuna bayan kwana 42 ne ko kwana, akwai dai wasu ƙa'ida da aka keɓe wanda aka ba hukumar zaɓe ta sake wani zaɓe, kuma kai baka a cikin waɗanda za su tsaya takara. Abin da ya kamata Najeriya ma ta ɗauka kenan. Ba zai yiwu mutane su zaɓe ka ƙarƙashin inuwar wata jam'iyya, da zarar ka ci zaɓe kuma ka canza sheƙa zuwa wata jam'iyya.
Ka canza sheƙa.
So in kika duba, abin da ya kamata kenan a yi kawai ya zama babu maganar canjin sheƙa, idan kuma ka canza a yi. To sannan kuma wannan canjin sheƙar ma da ake yi wani ilimi ne da mutane ya kamata su ɗauka kuma su fahimci irin mutanen da ya kamata su zaɓa a 2027. Ana dai kallon irin halin da ake ciki yanzu, ga halin da mutane ke ciki, ga abin da shugabannin da aka zaɓan ko wakilai suke yi na canje-canjen sheƙa.
Ya bace da za a ƙwanƙwasa a gane cewa to ga wanda ya kamata.
A ƙwarya ce mana, tunda kowane al'umma sun san mutumin kirki a cikinsu. To ya kamata daga cikin unguwannin da suke su san irin mutanen da ya kamata su wakilce su. Ba mutanen da ba su san mutanen kirki ba.
Ƙwarai da gaske.
To a cikinsu kuma su suke zaɓar irin waɗannan mutanen, ƙila saboda ɗan abin da suka ba su. Idan ba an koyi canzawa ba, ba yanda za a yi a gyara. Ko da ana kai mutane ba sa abin kirki, to gobe ma a canza wani a kai, jibi a canza, a haka za a samu a kai mutanen da za su gane ga abin da ya kamata su yi.
To amma ba ka ganin yadda sai ka ga ana gobe zaɓe wasu 'yan siyasa sai su je su raba 'yar taliya, siga, gishiri da dai sauransu? Su ma fa al'umma ya kamata al'umma mu kan mu adalci.
Wato
Sai ka ga mutum ko da ya san cewa eh wane mutumin kirki ne, amma sai ya sai da ƙuri'ar shi ta wannan hanya.
Wato ita Taliyar nan duk ana faɗin ta ne. Idan kika kalli 2015, ba taliya ta yi aiki ba. Ƙabilanci da addini ya kawo jam'iyyar APC. In kika kalli 2019, malamai sun taka muhimmiyar rawa gurin cewa a dawo dai a sake zaɓen APC nan. In kika kalli 2023, Muslim Muslim, mafi yawancin wanda suka yi zaɓen nan ba su ci taliyan nan ba. Har kullum ya kamata mutane su riƙa ma masu cewa an ba su taliya ko an me, ba taliyan nan ba ce. Daga saman da ya kamata shugabannin addinai waɗanda Allah ya ara musu lokaci yanzu ake jin muryoyinsu su riƙa faɗa wa mutane gaskiya, su daina yaudarar su saboda irin 'yan kuɗaɗen da suke karɓa gurin 'yan siyasa su zo su juyar da tunanin mutane.
Amma da gaske ba a yi rabon taliyar ba?
An yi rabon taliya, amma taliyar guda nawa aka raba? Sannan kuma idan ma an rabon taliyar, laifin na waye? Su kansu jam'iyyun ba sa cika ƙa'idojin dimokuraɗiyya. Akwai abin da ake kira internal democracy wanda yake faruwa daga cikin jam'iyyu. Babu wata jam'iyya a Najeriya yau da zaka ce shugabannin jam'iyyunta mambobin jam'iyyar suka zaɓe su. A matakin farko abin da ya kamata da dimokuraɗiyya ta yi, wasu ke rubuta sunansu. Babu wata jam'iyya a yau da za ta ce 'yan takarar da aka aje su yi takarar wa'anda jama'a ke so ne, ba wani ne ya kawo ko ya amfani da kuɗi aka zaɓe su ba. So idan har a matakin jam'iyya an gina ta akan ƙarya, a matakin aje ɗan takara an gina abin da mutane ba su so, so dole ne a zo a yi ciniki da kuɗi. Amma a buɗa, a bar mutane su zaɓi abin da suke so tun daga kan matakan shugabancin jam'iyyun zuwa shugabannin da za su tsaya takara, ba maganar kuɗi. Ai ki ɗauki misali takarar Muhammadu Buhari, ai ba kuɗi yake bayarwa ba, saboda me? Saboda mutane sun yarda da shi, suna son shi a wannan lokacin. So idan har za a buɗe, so abin da ya kamata mutane kamar yadda suka Muhammadu Buhari, kuma tsarin Najeriya tsari ne na jam'iyyu da yawa, ya zama su mutanen ba su za su bi 'yan siyasa ba, su 'yan siyasa su riƙa bin su a kowane matakin rukunin al'umma, ya zama suna da haɗin kai kuma sun san mutanen kirki da ya kamata su zaɓa. Idan lokacin zaɓe ya yi, su tsaya su ce ga abin da suke so, in ba za a ba su a manyan jam'iyyun ba, su aje shi a wasu jam'iyyu su je su ci zaɓen su.
To Malam Haruna, to da fatan dai a al'ummar Najeriya, musamman matasa, a yara manyan gobe, matasan dai dan su ne ƙashin bayan al'umma, ko kowa zai duba ya yi tankaɗe da rairaya, a duba a gani shugabannin da za a zaɓa da kuma waɗanda suke kai, shin abubuwan da tsare-tsare da aka bi sun haifar da ɗa mai ido, ko akwai wasu gyare da gyare da kuke ganin ya kamata a yi a wannan mulki yadda ake gudanarwa a Najeriya, garan bawul da kuma sauya sheƙa da shugabanni ke yi daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, inda a yanzu ma dai an ƙirƙiro wasu ma sababbin jam'iyyun.
Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu, domin ku bayyana mana mabambanta ra'ayoyinku. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hamidu Muhammad Idris da na ja ragamar shirin, a madadin bakon namu na yau,
Haruna Ibrahim Nasara,
muke cewa sai wani lokaci idan mai kowa mai komai ya yarda. Allah ya sada mu da alkhairansa, amin.